Sis, don Allah za ki raka ni gidan wata ƙawar mama. Ɗazu ta kira ni, take ce min na je na amso mata saƙo sai na ɗora a mota a kai mata. Kamar Zara ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, ki bari mana sai gobe. Yanzu magariba na yi. A'a, ai goben za a ɗora a mota a kai. Yanzu ta ce na je na amso. Shiru Zara ta yi, sai kuma ta ce, "Ok to." Ajiyar zuciya Asmi ta sauke, kallon ta Cucu ta yi ta ce, "Ni ba za a yi min tayin rakiyar ba?" Murmushi Asmi ta yi ta ce, "Sorry sis, to shirya mu tafi." Girgiza kai ta yi ta ce, "Wasa nake miki, na gaji wallahi." Ɓoyayyar ajiyar zuciya Asmi ta sauke tare da miƙewa ta kalli Zara ta ce, "Ki je ki yi wanka, ni ma yanzu na yi, sai mu tafi." Wani kallo Zara ta yi mata ta ce, "Ba wani wanka da zan yi malama, sai zan kwanta." Asmi na kwantar da murya ta ce, "Haba sis, kin ga fita za mu yi, sannan tun fa wankan safe da kika yi, ga zufa." Miƙewa Zara ta yi ta ce, "Kuma haka ne, zafi ma nake ji wallahi. Ina jin akwai hadari ƙasa." Ta faɗa tana cire kaya tare da ɗaura tawul ta wuce toilet ɗin hostel ɗin don ta yi wanka. Ba a yi minti 10 ba ta fito ɗaure da tawul tare da shiryawa cikin wata doguwar rigar atamfa. Straight gown, ɗinkin sosai ya kama ta, ya yi mata ɗas a jiki. Cucu ce ta kalle ta ta ce, "Wow, kar ki ga yadda kayan nan suka yi miki kyau momsy. Kyau shigar nan, ki fita da gyale wallahi. Amma sai ki kama ki zumbula ƙatuwar hijab kamar wata matar liman." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Cap, cap, ai ko bakin hostel ba zan iya fita da shigar nan ba, bare waje." Ta faɗa tana buɗe gogaggiyar hijab ɗinta red har ƙasa. Sosai sai mata kyau, ta haska ta. Ganin ana kiran magariba ne ya sanya ta tada sallah, daman ta yi alwala. Bayan ta gama, kallon Asmi ta yi da ke chat ta ce, "Ke ba za ki yi sallar ba?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Eh, ba na yi. Amma fa hijab ɗin ta yi miki kyau, ko don red ɗin abu da ɗaukar ido? Mu je dai, yanzu kar dare ya yi," Zara ta faɗa. "Ok," Asmi ta faɗa tare da saurin fita. Kiran Jabir ta yi ta ce, "Turo min address ɗin gidan ta message, ga mu nan." Ganin fitowar Zara ya sanya ta saurin katse kiran. Suna fitowa sun tsaida Napep, Asmi ta ga shigowar message wayarta. Dubawa ta yi, ta ga ya turo mata address ɗin gidan, har da lambar gidan. Mai Napep ɗin ta faɗawa address ɗin, suka kama hanya. Suna isa, bayan ta biya mai adaidaita. Kallon gidan da ta tsaya yi, Zara ya haɗu sosai. Sosai, haka nan bata san dalili ba, ta ji gabanta ya faɗi. Har suka isa gidan, gabanta banda faɗuwa ba abin da yake yi. A falon gidan suka yada zango, ganin ba kowa, ya sanya Zara kallon Asmi ta ce, "Sis, ya na ga gidan ba kowa, ko alamun mutane ba a ji?" Bata rufe baki ba, ta ga fitowar wani yana fara'a. Kallon Asmi ta yi, ta ga ita ma fara'ar take masa. Bayan ya ƙaraso, kallon Zara ya yi, yana ganin ta ya gane ita ce matar MD kenan. Sosai shi kanshi sai da gaban shi ya faɗi. Cin karo da kyakkyawar fuskarta mai ɗauke da kwarjini da haiba. Ga dimple ɗinta da suka lotsa, suka ƙara fito mata da ainihin kyanta. A ran shi ya ce, "Daman wannan zuƙeƙiyar ce muka yi wa haka? Cabɗi, amma wallahi da na san haka take, tun farko da ni na yi dabara na aure ta. Kuma ba sakinta zan yi ba wallahi." Saurin kau da wannan tunanin ya yi, tare da ƙirƙirar murmushi ya ce, "Ku shigo mana, kun tsaya a nan." Miƙewa Asmi ta yi tare da kallon Zara ta ce, "Taho mu je." "A'a, kawai shiga ki fito," ta faɗa cikin ƙarfin hali. Ɓata rai Asmi ta yi ta ce, "Sai ka ce sayar da ke na ce zan yi? Ki taho mu je, tana ciki. Ita ta ce mu je, wannan ɗin ɗanta ne fa." Jin hakan ya sanya Zara miƙewa, gabanta na faɗuwa har suka gitta Jabir yana binta da kallo. Wani bedroom ta ga sun nufa. Tura ta cikin ɗakin Asmi ta yi tare da rufewa. Ita da Jabir suka sanya key. Da mamaki Zara take kallon ƙofar tare da bubbugawa ta ce, "Me haka Asmi? Ki buɗe. Sanin kanki ne ban son wannan wasan." Bata gama rufe bakinta ba ta ga fitowar shi daga bathroom, sanye da tawul da ya tsaya masa iya cinya.
Ai ba ma ta tsaya ƙare masa kallo ba ta ƙwala ihu, tare da fara bubbuga ƙofar ta ce, "Ki buɗe, Asmi." Kallonta MD ya tsaya yi da mamaki. Wace ce kuma wannan? Takardar da ya ga an aje masa ne a kan tebul ya sanya shi ɗagawa. Rubutun Jabir ya gani a takardar, an rubuta, "Mun gama namu aikin, kuma saura naka. Ango, ga amaryarka nan har gida, har ɗakinka. Duk da dai ita ɗin jaruma ce, sai dai jarumin namiji. Good night, a sha angwanci lafiya." Sai da MD ya ƙarasa karanta takardar, sai sannan ma ya tuno da ya yi ma wani aure a sirri. Kallonta ya yi da har lokacin tana kuka, tana buga ƙofar. Murmushin gefen baki ya yi ya ce, "Za ki san kin kawo kanki, yarinya. Ko ba ke jarababbiya ba ce da kika biyo ni har gida, za ki san kin haɗu da jarumin namiji. Stupid." Yana jin yadda take kuka tana buga ƙofar. Tsaki ya ja har ya gama shafa lotion ɗin shi. Cikin salo, durƙushewa a gurin Zara ta yi, tana wani irin kuka. Shin me Asmi take nufi da hakan? MD ko kukan ne ya ishe shi. Hakan ya sanya shi miƙewa cikin zafin nama tare da ƙarasawa ƙofar. Tana ganin shi ta fara ja da baya, ta ma kasa ɗaga baki ta yi magana. Jawo ta yayi ta faɗa jikin shi. Ba ka iya tantance irin yanayin da suka shiga dukansu biyun, musamman MD da cin karo da tsayayyen breast ɗinta da ke gogar masa ƙirji. Runtse ido ya yi lokaci guda, ya ji wani fitinannen feelings na taso masa. Dan shi daman mutum ne da ƙaramin abu ke tado masa da sha'awarsa, musamman ƙirji. Zara ko kuka ta fashe da shi. Za ta yi magana ya ce, "Shit! Ya isa haka, ba dai ke kika kawo kanki ba, ba zan raga maki ba. Stupid kawai." Ya faɗa tare da fizge hijab ɗinta, ya yi wulli da ita. Tashin hankali, ba a gwada maka rana. Matuƙar ruɗewa Zara ta ruɗe. Za ta iya cewa tsawon rayuwarta ba ta taɓa shiga tashin hankali kamar wannan ba. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Don Allah bawan Allah, ka yi haƙuri, kar ka raba ni da mutuncina." Ba ta ƙarasa maganar ba sakamakon irin ɗaukar da ta ga ya yi mata. MD jin ta ya yi shagwal, duk da ya ga a ido kamar za ta yi nauyi. Bai dire ta ko'ina ba sai kan gado. Kafin ma ta yi wani motsi, ya bi ya danne ta tare da sakar mata dukan nauyin shi. Cike da mugunta ya raba ta da kayan jikinta, komai cikin ƙarfi da mugunta yake yin sa. Duk yanda Zara ta so bai raba ta da kayan jikinta ba, kasawa ta yi. Sai da ya zammana daga ita sai bra sai pant jikinta, wanda a lokacin da za a auna jinin Zara ya hau 300 tsabar ruɗu. MD sosai ya ƙara rikicewa, cin karo da tsayayyun ƙirjinta da suke a jike. Ai bai san lokacin da ya ji wata irin tsananin sha'awa na fisgarsa ba, don a rayuwarsa ba abin da suke tada masa sha'awa sama da breast. Cike da mugunta ya fara wasa da su, wanda Zara duk feeling ɗinta wannan lokacin bata ji ba, sai zafi ma da take ji. In banda kuka ba abin da take, tana ƙoƙarin yanda za ta ƙwaci kanta. MD ya yi minti 20 yana wasa da breast ɗinta. Da ƙarfi ya raba ta da sauran abin da ya rage na jikinta, tare da wara mata ƙafafu. Cike da mugunta ya afka mata da ƙarfi, cike da mugunta. Ba wani wasa ba komai. Azabar zafin da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin irinsa ba, ita ce ta sanya ta ƙwala wani irin ƙara, wanda ihunta sai da ya kauraye dukkan ilahirin gidan. Wani ihun ta kuma ƙwalawa, wanda daga lokacin kuma bata ƙara sanin inda hankalinta yake ba. Bayan komai ya lafa, sai sannan MD ya lura da aika-aikar da ya aikata. Bai taɓa tunanin zai samu yarinya a budurwa ba, shi ya sa har ya yi mata mugunta. A lokacin ana kiran asuba. Kunna gulob ɗin ɗakin ya yi, haske ya gauraye ɗakin. Sai da ya ware idanu ganin irin jinin da ya gani a zanin gado. Sosai ya rikice, ganinta a sume. Jijjiga ta ya fara, amma ba motsi. Rasa yanda zai yi da ita ya yi. Tagumi ya yi ya sa wa sarautar Allah ido. Firgigit ya miƙe, tunowa da yanda ya yi wa Amira a daren farkonsu. Cikin sauri ya jona ruwa a wuta, kasancewar akwai NEPA, ruwan ɗumi ya zuba a roba tare da ɗiga ruwan Dettol da baya rabuwa da shi a toilet ɗinsa.
Cikin sauri ya sungume ta tare da sanya ta cikin ruwan, ya fara gasa ta sosai. Ya yi mamakin yadda ko motsi ba ta yi ba. Sosai ya yi ta haɗa ruwan zafi yana gasa ta, ko zai samu ta tashi. Amma ko motsi ba ta yi ba. Cikin tashin hankali ya samu ya yi mata wanka, wanda bai yarda ya ƙara kallon surar jikinta ba, don gudun ƙara shiga wani hali. Bayan ya gama mata, ya fito da ita. Daman ya sauya zanin gadon. Kwantar da ita ya yi, tare da ɗauko mata rigar Amira da ke gidan da suka taɓa zuwa. Sau ɗaya ta kwana, wani biki, don sau ɗaya ma ta taɓa zuwa gidan. Kasancewar sai ta shekara nawa ba ta taka garin Zaria ba. Ya sanya mata, sai da ya yi wankan tsarki kafin ya yi wani wankan, ya fito cikin sauri ya shirya. Zaune ya yi bakin gadon ko zai ga farkawarta. Amma shiru, ganin safiya ta fara ya sanya shi kabbara sallah a ɗakin. Domin ba damar ya je masallaci, har ƙarfe 7 Zara bata farka ba, wanda hakan ya ƙara ruɗar da MD. Kar fa na kashe 'yar mutane, ya faɗa cikin ransa. Saurin miƙewa ya yi tare da ƙarasawa inda take kwance. Numfashi ne kaɗai zai tabbatar maka da tana raye. Wani tunani ne ya faɗo masa, ya yi saurin ɗaukar ta tare da fitowa da ita harabar gidan. A mota ya sanya ta tare da shiga driver seat. Da gudu ya danna wa mai gadi horn, ya zo ya buɗe masa. Bai zarce ko ina ba sai asibitin Dr. Aliyu. Emergency aka wuce da ita. MD duk ya ruɗe. A ofis ɗin Dr. Aliyu ya zauna yana dafe da kansa. Bayan shigowar dakta, kallonsa yayi ya ce, "Ina 'yar uwar tata take?" "Ban sani ba dakta, wani hali take ciki yanzu?" Ya faɗa damuwa ƙarara a fuskarsa. "Alhamdulillah, ba wani abu ba ne, ruɗu ne da firgici ya sanya ta ta yi doguwar suma. An jima zuwa ƙarfe 4 insha Allahu za ta tashi. Sannan za a rubuta mata magunguna wanda za ta dinga sha. Yanzu mun sanya mata drip." Ɓoyayyar ajiyar zuciya MD ya sauke. Bayan fitar MD ofis ɗin, dakta ya yi sauri ya kira Jabir. Bayan ya ɗauka ya ce, "Kana ina abokina? Yanzu abokinka ya kawo Zara asibitinmu." Cikin tashin hankali Jabir ya ce, "What? Asibitin? Dakta, ga mu nan zuwa yanzu." Minti 10 ba a yi ba, sai ga Asmi da Jabir sun shigo asibitin. Asmi banda kuka ba abin da take yi, don tun jiya ko bacci bata samu ta yi ba, saboda yanayin da take ciki, wanda aminiyarta ce silar hakan. Don ita kanta, in banda tsoro na kar wata guda ya cika, hakan ba ta faru ba. Da ba abin da zai sa ta aikata ma aminiyar tata haka. Tana kuka ta ce, "Dakta, ina 'yar uwata? Me ya same ta?" Kwantar mata da hankali dakta ya yi, ganin ta ruɗe, ya sanya shi kai ta ɗakin da Zara take kwance. Kwance ta same ta, drip maƙale ga tsintsiyar hannunta. Bata san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Asmi. Zara, ki yafe min, na cuce ki. Ban yi hakan da wata manufa ba, sai don soyayyar da nake maki." Sosai Asmi ta runguma Zara tana wani irin kuka. Nan Jabir shi ma ya shigo, inda ran shi ya yi dubu ya ɓace. Ga dukkan alamu, ta ƙarfi MD ya bi yarinyar nan. Lokaci guda ya ji wani tausayinta ya mamaye shi. Sai yanzu yake da na sanin abin da suka aikata shi da Asmi. Bai taɓa tunanin MD zai yi wannan rashin imanin ba. Cikin damuwa ya juya tare da danna masa kira. Ringing biyu ya ɗauka. Cikin ɓacin rai Jabir ya ce, "Yanzu MD, abin da ka yi wa yarinyar nan ka kyauta? Har ta kai ga ka kwantar da ita gadon asibiti? Wannan wani irin rashin imani ne?" Tsaki MD ya ja tare da katse kiran, ya wullar da wayar kujerar mai zaman banza. Ɗora kan shi ya yi ga sitiyarin mota. Kwata-kwata ya kasa samun natsuwa tun da abin nan ya faru. Haushin kanshi kawai yake ji da ya afka wa yarinya ƙarama. Why? Me yasa na aikata wannan? Me ya kai ni? Kwata-kwata ji ya yi, ƙasar ma ta fice masa a rai. A take a lokacin, ba tare da ya waiwayi gidan shi na Zaria ba, ya wuce Kaduna. Passport ɗin shi kawai ya ɗauka, ya wuce airport. Ba tare da ɓata lokaci ba, jirgin su ya ɗaga Amerika. Asmi, banda kuka ba abin da take yi.
Jabir ya yi lallashin amma a banza. Wajen ƙarfe 3:30 ta ga Zara ta fara motsi. Cikin sauri Asmi ta miƙe tare da isa inda take ta ce, "Sis, ki tashi don Allah." A hankali Zara ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata mugun nauyi, har ta ƙarasa buɗe su. Ƙarewa ɗakin kallo ta yi, ta tabbatar da gadon asibiti ne take kai. Rintsa idonta ta yi, abubuwan da suka faru ne suka dinga dawo mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga nanatawa. Tunaninta abin da ya faru duk mafarki ne. Don bata taɓa tunanin ko a mafarki ba, Asmi za ta yi mata haka. Da kallo ta bi Asmi da ke tsaye a kanta tana kuka. Ta ma kasa magana. A fili ta ce, "Kar dai ki ce min gaskiya ne Asmi, ba mafarki ba ne nake yi. Aminiyata da na ɗauke ta 'yar uwa, tamkar wacce muka fito ciki ɗaya. Za a haɗa baki da ita a ci amanata, a raba ni da budurcina?" Girgiza mata kai Asmi ta fara cikin hawaye ta ce, "Ki tsaya ki saurare ni Zara, ban yi hakan." Tsawar da Zara ta daka mata ce ta sanya ta haɗiye maganar da ta yi shirin fitowa daga bakinta. Cikin tsananin ɓacin rai Zara ta ce, "Get out, ki fita, bana son ganinki, bana ƙaunar ganinki. Asmi, kin cuce ni, kin ci amanata. Allah ya isa tsakanina da ku. Ki fita kafin na yi miki abin da baki tunani ba. Bana ƙaunar ganinki a kusa da ni." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka mai cin rai. Sosai hankalin Asmi ya tashi, tana kuka ita ma ta ce, "Don Allah ki saurare ni Zara, ke ce shaida." To masu sauraro.